إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatunmu jiya mun tsaya kan aya ta 237. Yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 238, amma kafin nan akwai tambayoyi guda uku kamar haka. Tambaya ta farko ya ce, wai malam, mutum ne ya auri Ahlul kitabi, to sai ya rasu, to za ta ci gadon shi koko ba za ta ci ba? To babu gado tsakanin waɗanda addini ya raba su, babu gado tsakanin musulmi da kafiri. Saboda haka ba za ta gaje shi ba, kuma shi ma ba zai gaje ta ba. Amma in akwai 'ya'ya tsakani, to 'ya'ya za su yi gado, saboda 'ya'yan da mace Ahlul kitabi ta haifa wa musulmi, musulmi ne waɗannan 'ya'ya ɗin. To wannan kuma tambayoyi ne ina ga guda biyu ko uku haɗe. Da farko ya ce, wai malam, mutum ne ya rantse cewa ba zai bayar da wani abu ba, kamar misali mashin, kuɗi, mota da dai makamantansu. Sai iyayensa suka ce lallai sai ya bayar, idan ba haka ba za su yi saɓani. Shin malam, menene hukuncin idan ya bayar a kansa? Abin da ke kansa cewa zai yi kafarar rantsuwa. Idan ya bayar zai yi kafarar rantsuwa. Kuma ko da ba iyayensa ne suka matsa masa ba, ai an yi magana akan cewa in mutum ya rantse ba zai yi alheri ba, to abin da ya fi kyau shine ya yi alherin kuma ya kafarar rantsuwar tasa. Saboda haka zai kafara. Na biyu ya ce, wai liman ne yake bayar da sallah tare da yara, sai alwalarsa ta warware. Sa'an nan akwai mai hankali, ma'ana wanda limanci ya hau kansa, shi kuma bai sani ba, ya rasa raka'a ɗaya. To yaya sallah take? Mutum yana sallah tare da yara, to haga wannan yara ɗin kamar suna koyon sallah ɗin ne, ko ba haka ba? To sai ya zamana suna cikin sallah, sai wani mutum kuma mai hankali ba yaro ba, sai ya zo ya shiga sallar amma ya rasa raka'a ɗaya. To shi limamin nan sai alwalarsa ta warware. Kaga zai jawo ɗaya daga cikin mamu ya sa su, ko ba haka ba? To zai jawo yaro ne wanda yara ne suka samu cikakkiyar sallah, ko zai jawo mai hankali wanda shi ya rasa ɗaya? To sai ya jawo mai hankali, sai ya raka'a biyar idan mai huɗu ce, sai ya raka'a biyar maimakon huɗu. Idan ya sallame sai ya umarci yaran nan sai su yi badiya saboda sun ƙara guda, kuma sai ya musu bayani, domin dama su koya musu ake yi, ba sallah suke yi ba, koyon sallah suke yi. To saboda kaga ba za a ɓata sallar mai sallah ba akan wanda shi koyo yake yi. Ina fata an fahimta. To Allahu alam. Tambaya ta uku ya ce, mutum malam yayi alwashi ba zai kusanci iyalinsa ba na tsawon waɗannan watanni, wato wata 4 kenan, sai Allah ya yi masa rasuwa. To malam, yaya matsayinsa yake? Sannan kuma akwai takaba a kanta? To da farko dai akwai takaba a kanta, domin ai ba sakinta ya ba, da ya alwashi ba zai kusance ta ba, ai tana nan a matsayin matarsa. Saboda haka idan ya mutu ba tare da ya koma ya kusance ta ba, tana nan dai a matarsa, don haka za ta yi takaba, za ta ci gado. Shi kuma da ya mutu a wannan yanayi, ai bai riga ya kai wata 4 da aka ce ba. Idan ya kai wata 4 shine ya zama wajibi, da zarar wata 4 nan sun kare, ko ya saki ko ya koma. To ya kaga ba su ga sun kai ba, saboda haka shi ma babu wani laifi a kansa. Allahu alam. Ta ƙarshe shi kuma wannan yana tambaya ne dangane da hukuncin zaman makoki da zaman amsar gaisuwa a shari'ar musulunci. To malamai sun yi bayani cewa zaman makoki ko kuma abin da ake cewa karɓar gaisuwa, wannan bid'a ce a cikin addinin musulunci, domin ba samu sahabbai suna yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, kuma dai kowa ya san an yi wa manzo Allah rasuwa, ko ba haka ba? Allah laƙalli a zamanin zama annabi a Madina, ɗansa Ibrahimu ya rasu, ba ya zama makoki ba. Matarsa, ɗaya daga cikin matansa ta rasu, ba ya zama makoki ba. Kuma musulmi da yawa da suke rasuwa, inda ana zaman makoki da annabi ya je ya zauna ai, tunda duk musulmi ma ai na annabi ne, ko ba haka ba?
To don haka wato bid'a ne. Kuma abin nan malamai da yawa sun yi bayani, musamman Usman dan Fodiyo, Allah ji kansa, a cikin littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa yayi bayanin cewa wannan biɗa ce. Kuma shi ma ya ruwaito daga littattafan malaman da suka gabace shi, kamar wani malami da ake cewa Ibnul Hajji mai littafi Al-Madkhal, shi ma yayi bayanin wannan. Usman dan Fodiyo kuma ya ruwaito daga gare shi. Saboda haka biɗa ce, tana daga cikin biɗar da aka jarrabu mutanen wannan zamani da ita, domin maimakon mata baya kullum sai gaba take ƙara yi. Na sani cewa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ta matsanta a kai sosai, to amma yanzu gaskiya hatta ita ƙungiyar kanta abin yayi rauni. Tana yiwuwa dai su malaman ƙungiyar ba su yi, amma abin kusan ya zama ammad bihil balwa, wato musiba ta game mutane da wannan. Domin kamar yadda nake cewa ba ruwa yake ba ruwa yake. Da zaman makoki na kwana 3 ake yi, amma yanzu kwana 7 ake yi. Da zaman makoki hakika kukan ake yi, makokin ne, amma yanzu ya zama majalisa ta hira, kuma wajen nuna isa, inda za a ta sauke abinci, ana sauke lemuka da ruwan kwalaba da wane ne wane ne. Da abin da muka sani, idan aka yi mutuwa, gidan mutuwar ba sa girki, don haka ne makota suke kawo musu abinci su ci ko a ba yara su ci. Yawanci ma manya ma ba sa iya ci ranar farko, ranar biyu. To amma yanzu abin da muke gani, buhuna ake saukewa, a aro manyan tukwane a ɗora girki, a sauke wannan a ɗora wannan, a sauke wannan a ɗora wannan. Wato wannan yana daga cikin musibin koyi da wasu addinai da aka jarrabe mu da shi. Kun ga wannan rumfar da ake kafawa, ai ita ma ba santa ba, amma yanzu rumfa ake kafa. Wani kanofi ake ce mishi ko? To wani lokacin rumfa ɗaya ma ta yi kaɗan, sai ga an kafa biyu ko an kafa uku saboda a nuna isa. Idan babba ne ya mutu ya tara mutane da yawa. To in ba ya sa ba nan gaba kuma za a dinga kawo kujeru. In ba ya sa ba nan gaba sai a kawo abin magana, a dinga yin abin ana officiating, kamar yadda na gani a wasu ƙasashe ana yi. Misali, na zauna a ƙasar Uganda shekara 3, haka suke yi a Uganda. Idan aka yi mutuwa za a sa kanofi gwargwadon ƙarfin wanda ya mutu da iyalinsa, ƙarfin iyalinsa, ko kanofi biyu ko uku, sai kuma a zo a yi wayarin, sai a sa abun magana, sai a jera kujeru, sai idan mutane sun zo mutum ya tashi ya yi jawabi, ya ce shi ne wane, in yana da 'yan rakiya duk su tashi a gabatar da su, sa'an nan ya taziya ya koma ya zauna. Kaga abubuwa suna ƙara ɓaci sosai. Haka nan sadakokin nan da ake, sadakar 3 da sadakar 7 da sadaka 40 har da sadakar shekara, yawa da fidda'u, duka biɗa ce, amma yanzu ya zama ya yaɗu sosai, abin nan kuma ya ƙaru da yawa. To muna roƙon Allah Ubangiji ya mana magani. Wato wannan yana daga cikin abin da ake cewa wato abin nan koyi da wanda ba musulmi ba, abin nan ya shiga zuciyar mutane sosai, kuma da san nuna wadata da san nuna isa da sauransu. Mutuwar gidan talaka ta sha bamban da mutuwar gidan mai akwai. Kuma kun san akwai abubuwa da yawa masu alaƙa da wannan, masu ban tajibi da ban dariya da ban takaici, duk a haɗe gaba ɗaya. Ka san society ya shiga yanayi irin wannan, za ga contradiction. Abin da ya kamata ya sa ka kuka sai ya sa kuka kuma ya sa ka dariya, ya sa ka ban haushi kuma ya sa ka mamaki. Kun san akwai wasu wanda aka samu a garin Kano ne dai, ko za ku yi musu dariya ban sani ba. Su aikin su wai yawo gidan da aka yi mutuwa kurin dan su je su ci abinci. Yawo har jarida ce ta yi hira da shugabansu, ‘yan ina aka yi mutuwa, su ƙungiyar ‘yan ina aka yi mutuwa. Su kasa kunne suke, ko a rediyo ko a hiran mutane ko a ina ko a masallatai, su je an yi sanarwa an yi mutuwa waje kaza. To shi shugaban nasu har nunawa yana yawo da cokula, sai ya wanke cokulan sai sa aljihu, kuma yakan tafi da magi, saboda in gidan da aka yi mutuwar in gidan talakawa ne, miyar ba ta zaki sosai, to sai ya barbada maginsa. Hira aka yi da shi, Daily Trust sai hira da shi, ni na ga hirar, na ga hoton sama. To kaga me zaka ce da society irin wannan? A ce mutum yana zaune shi gidan mutuwa yake nema ya je ci abinci da rana, kuma sai ya koma gefe ana karɓar gaisuwa, ya yi pretending kamar shi ma ɗan uwa ne ko aboki. In an ce Allah ji kansa ya ce amin. Ya jira an sauke abincin rana sai ya ci, ya jira an sauke abincin dare kuma sai ya zara jiki ya tafiyarsa, sai gobe ya dawo. Saboda haka in zaman kwana 3 ake, shi kwana 3 ya samu wajen cin abinci. In zaman kwana 7 ake ma shi ba ruwansa. To society da yake da marasa lafiya irin waɗannan, to kaga ai sai dai addu'a. Allah ubangiji ya yi mana.
Kanan kenan.
Kaji wai mala ya ce kanan kenan.
Ko da
Na'am?
Yana da mambobi ma ko ina.
Eh, yana da mambobi a kowane gari ma ko?
Saboda ƙasar yadda take.
Ya shine ai shi yasa ne nake cewa society, wato society namu ne ya zama bai da lafiya gaba ɗaya. Saboda haka dole a samu contradiction, kamar yadda ce abin da ya kamata ya baka kuka kuma ga ya zama abin dariya, abin da ya kamata ya baka takaici kaga kuma dole akwai mamaki a ciki, ko ba haka ba? To Allah ya sauka, Allah Ubangiji ya shiryar da mu. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، وإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Wato ya ce a nan ayoyi ana magana ne dangane da abubuwan da suka shafi matsalolin aure da kuma abin da yake ya shafi aure, kamar na ciyar da 'ya'ya da saki da sauransu. Ya ce to sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo magana a kan sallah, wato ya soko maganar sallah tsakiyar magana aure. Ya ce to dalili sau hikima da kenan tana yiwa harkokin rayuwa na zamantakewa na yau da kullum su mantar da bawa gabarin sallah. To shi yasa aka soko maganar sallah, aka nuna muhimmancinta a cikin tsakiyar inda ake magana aure da abin da ya shafa aure. Allah maɗaukaki ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye a bisa salloli guda biyar, bi ada'iha fi awqatiha, ku bayar da su a cikin lokutansu. Wato yana daga cikin ma'anar kiyayewa a ba da sallah akan lokacinta, kuma kamilatal arkani wash shuruɗi, kuma a ba da ita tana da cikakkun rukunai da kuma sharuɗa. To ya ce Imam Bukhari da Imam Muslim, Allah ya musu rahama, sun fitar da hadisi riwaya Abdullahi bin Mas'udin, Allah ya kara masa yarda, ya ce sa'altun nabiyya, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki ne yafi soyuwa zuwa ga Allah? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta shine aikin da yafi soyuwa zuwa ga Allah maɗaukaki. Qala, Abdullahi bin Mas'udin ya ce thumma ayyu, ya tambayi manzo Allah sa'an nan bayan sallah kuma sai wanne? Qala, sai ya ce thumma birrul walidaini, sa'an nan sai biyayya ga ainihin wato abin nan ko kuma kyautatawa mahaifa. Qala, Abdullahi bin Mas'ud ya ce thumma ayyu, sa'an nan sai wanne? Qala, sai manzo Allah ya ce al jihadu fi sabilillah, ya ce jihadi wajen ɗaukaka addinin Allah. Abdullahi bin Mas'ud ya ce haddathani bihinna, manzo Allah ya gaya min waɗannan abubuwa guda uku, wala wistazattuhu lazadani, ya ce da na nemi ƙari da ya ƙara mu, amma nan na tsaya. To kun ga wannan hadisi yana ƙarfafa wannan aya kenan, ko ba haka ba? Allah maɗaukaki ya ce ku kiyaye akan salloli. Ma'anar kiyayewa shine a ba da sallolin akan lokacin su, kuma ya zamana an cika rukunansu, kamar yadda hadisi ya zo har yau dai daga Bukhari da Muslim, ruwayal Bara qala, ya ce kana ruku'un nabi sallallahu alaihi wasallama wa sujuduhu wa bayna sajadataini wa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i ma khala al-qiyam wal qu'ud qariban min as-sawa. Wato nan wannan sahabi, Allah ya kara masa yarda, yana nuna mana wato yadda manzo Allah yake yin sallarsa. Kun ji ya ce ayi sallah akan lokacinta kuma ta zama mai cikakken rukunai da sharuɗa. To ya sallah za ta zama ta cika rukunai da sharuɗa? To shine wannan sahabi yake fa'idantar mu da wannan. Yace wato ruku'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sujadarsa da zaman da yake baina sajadataini, tsakanin sujada guda biyu, da kuma idza rafa'a ra'sahu min ruku'i, da kuma tsayuwar da yake in ya taso daga ruku'i. Yace in banda tsayuwa wato ta Fatiha da sura da kuma zama na attahiyatu, ya ce waɗancan gaba ɗaya ƙariban minas sawa'i, kusan daidai suke. Ina fata an fahimta. Da ruku'in manzo Allah da tsayuwar da yake in ya taso ruku'i kafin ya sujada, da kuma sujadar da kuma zaman da yake tsakanin sujada biyu, duka ƙariban minas sawa'i, wato kusan daidai wa daida suke. Ina fata an fahimta. To haka wannan yana nufin kenan kamar yadda manzo Allah ya faɗi a cikin wasu hadisan, idan mutum yayi sujada, wato in mutum ya ruku'i sai ya natsu yana ruku'ance sannan ya taso. In ya taso ma sai ya tsaya ya daidaita a tsaye, ya natsu yana tsaye sannan ya tafi sujada. In ya sujada sai ya natsu yana sujada.
Sa'annan ya taso daga sujada. In ya taso sai ya zauna ya natsu a zaune, sa'annan ya koma wata sujadar. To wannan shine cikar wato rukunanta ɗin kenan. Na fata an fahimta. Wassalatil wusta, Ubangiji ya ce ku kiyaye salloli da kuma sallah mafificiya, ai alfudula, wato sallah mafificiya a cikin salloli. Yace fala aha, wannan duk bayanin yake. Wace ce salat alwusda? Ubangiji ya ce ku kiyaye salloli. Kaga salloli guda biyar gaba ɗaya kenan. Sai kuma ya ware wata, ya ce da kuma sallah mafificiya. To an ware ta saboda a nuna muhimmancinta a cikin wannan salloli. Ta shiga biyar ɗin can, kuma an ware ta ita kadai, an yi magana a kanta. Ku kiyaye salloli guda biyar, kuma ku kiyaye sallah mafificiya. To wace ce sallah mafificiya? To anan ne malamai suka yi wato musayar ra'ayi. Wasu malaman suka ce tana cikin sallolin nan guda biyar labi ainiha, tana cikin guda biyar amma ba bayyana ta ba. Me yasa ba bayyana ta ba? An ɓoye saboda mutum ya kwaɗayin wannan ce, wannan ce, wannan ce. An gane su waɗannan abin da suke nufi? Wato suka ce wannan sallah mafificiya tana cikin biyar ɗin nan, amma ba bayyana ba. Shin azhar ce ko la'asar ko magariba ko isha ko asubahi? Abin da yasa aka ɓoye ta ba bayyana ba, saboda ka zaci azhar ce sai kai azhar ɗin yadda ya kamata, ka zaci la'asar ce sai kai la'asar ɗin yadda ya kamata, ka ba da ita kan lokacinta, ka ba da ita da cikakkun sharuɗanta da cikakkun rukunanta. Sai kai zaton magariba ce sai kai magariba yadda ya kamata. Kaga wannan zai sa ko da yaushe kana yin salloli biyar yadda ya kamata. Wasu kuma suka ce a wannan salatul wusta sallar juma'a ake nufi, domin sallar juma'a ita ce mafificiyar sallah kuma guda ɗaya ake yi a mako. Wasu kuma suka ce a sallar la'asar ake nufi. To dai wannan duka ainihin wato saɓanin malamai ne wanda kusan babu wani abin nan da aka fitar a kai. Ko da yake akwai abin nan, akwai hadisin Bukhari da Muslim, wato wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza qumta ila salati fakabbir thumma qra ma tayassara maka min alquran thumma rka hatta tatma'inna raki'an. Ai wannan shine hadisin da na kawo ma'anarsa dazu. Thumma rfa hatta ta'tadila qa'iman thumma sujud hatta tatma'inna sajidan thumma rfa hatta tatma'inna jalisan thumma sujud hatta tatma'inna sajidan thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha. Wannan shine hadisin da na kawo ma'anarsa dazu. Idan ka tashi sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake gaya wani sahabi, to kai kabbara, sun sa'annan ka karanta abinda Allah ya hore mana alqur'ani bayan Fatiha kenan. Sa'annan kai ruku'i har sai ka natsu a cikin halin ruku'i. Sa'annan ka dago daga ruku'i har sai ka daidaita kana tsaye, ka natsu a tsaye. Sa'annan kai sujada har sai ka natsu kana mai sujada. Sa'annan ka dago har sai ka natsu kana zaune. Sa'annan kai sujada har sai ka natsu. Manzo Allah ya ce to kuma a cikin sauran salloli duk kai kamar haka. Ala kulli halin, ita wato as-salatul wusta, wato sallar la'asar, shine yawancin abin da malamai suka tafi akai. To wasu kuma suka ce a an ɓoye ta saboda me? Saboda a ƙarfafa gwiwar musulmi ya zama na kowace ma yana ɗaukanta ita ce wannan, ita ce wannan, ita ce wannan. Wa qumu lillahi qanitin, Ubangiji ya ce kuma ku tsayu ga Allah a cikin sallah qanitina, kuna masu biyayya. Wato an fassara qanitina da masu biyayya liqaulihi, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullu qunutin fil qur'ani fa huwa ta'a. Inda duk aka ambaci kunutu a cikin alqur'ani to ma'anarsa da'a ne. Wannan hadisi Ahmad ya fitar da shi. Har yau kuma akwai wanda suka fassara shi da cewa qanitina wato sukutan, ku tsaya a cikin sallah kuna masu shiru, wato kar a yi magana. To shi kuma wannan fassara an same ta daga hadisin Zaid bin Arqam wanda yace kunna na takallamu fi sala, mun kasance da farkon musulunci in ana yin sallah sai a dinga yin magana. Kuna sallah a cikin sahu kana iya hira da na kusa da kai, da haka suke yi. Yace hatta nazalat, sai da Allah ya saukar da wannan aya wa qumu lillahi qanitina. Yace fa umirna bis sukuti, sai aka umarce mu da mu yi shiru, wa nuhina anil kalami, aka hana mu mu yi magana. To wannan hadisi Bukhari da Muslim sun yi tarayya a kansa, saboda kun ga yana da ƙarfi kenan ƙwarai, ko ba haka ba? Ala kulli halin wasu sun fassara da wancan, sun dogara da wancan hadisi wanda Ahmad ya ruwaito, wasu sun fassara da wannan, sun dogara da hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito. To ni ina cewa hadisin da Bukhari da Muslim suka yi tarayya a kansa ya fi hadisin da Ahmad ya ruwaito ƙarfi, ko ba haka ba? Fa in khiftum, fa in khiftum, Ubangiji yace idan kun ji tsoro min aduwin, tsoron abokan gaba, aw sailin, ko kuma wani abu kamar ruwa, Aw sabu'in, ko kuma wani abu kamar namun daji, farijalan, to ku yi sallah kuna tafe, aw rukubanan, ko ku yi sallah kuna haye, kuna tafe akan kafafunku ko kuna haye akan dabbobi. Ai kaifa amkana, wato ma'ana ku yi sallah yadda duk ta samu. Can aya tana cewa ku kiyaye ainihin wato hafizu ala salawati, ku kiyaye akan salloli. Aka ce me ma'ana kiyayewa? Daga cikin ma'anoninta shine a yi ta da natsuwa, a yi ta tare da cika rukunanta. To wannan aya kuma tana cewa amma idan akwai tsoro, sawa'un kuna tsoron abokan gaba ne kar su kashe ku, ko kuna tsoron ruwa kar ya far muku kuna cikin sallah ya tafi da wasu ya halaka wasu, ko kuna tsoron namun daji kar mutum yana sallah kura ko zaki ko wani abu ya zo ya cinye shi, to shikenan ana iya yin sallah kaifa ma amkana, yadda duk ta samu. Kaga zancen natsuwa ya kauce a nan kenan ko? Babu zancen a ce kai sujada sai ka natsu, kai ruku'i sai ka natsu, ka taso sai ka natsu. A aka ce nan kana tafe ma za ka yi, kana tafiya kana sallah, ko kuma kana kan abun hawa, misali kana kan babur kana sallah, ko kana kan jaki kana sallah, ko kana tuka mota kana sallah. Wato ita sallah ba a barinta ala kulli halin, a kowane yanayi mutum ya tsinci kansa zai yi sallah, ko kana kallon alƙibla ko baka kallon alƙibla. Don haka yadda zaka iya, idan ya zama zaka iya ruku'i kai, in ba zaka iya ba kai nuni, in zaka iya sujada kai, in ba zaka iya ba kai nuni. Ina fata an fahimta. Fa idza amintum, Ubangiji ya ce amma in kun amince daga wannan tsoron, fadhkurullaha, to ku ambaci Allah, ma'ana ku yi sallah, kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, kamar yadda ya sanar da ku abin da ba ku zama kuna sani ba a da. Ai min fara'idiha, na tsaye da farillanta, wa huquqiha, da kuma haƙoƙinta. Wato nan abin da Ubangiji yake cewa aya ta baya ce ku tsaye da sallah, ku yi ta cikin natsuwa, ku kyautata ta, ku kyautata rukunanta da sharaɗanta. Amma in akwai dalili na tsoro, to ku yi ta yadda da ya samu, ko da ba natsuwar, ko da ba kyautata rukunan, ko da ba kallon alƙibla, a yi ta yadda ya samu. Idan wannan tsoron ya kauce, to shikenan kuma sai a dawo a yi ta cikin natsuwa din. Ina fata an fahimta. To ita sallah ita ce aka yi bayani cewa abu ɗaya yake sa mutum a ɗage masa sallah in ya zama na ya rabu da hankalinsa don kowane dalili. Misali, mutumin da ya dogon suma, mutumin da ya dogon suma, to wannan babu sallah a kansa, ko da lokacin sallah ya yi ya wuce ma, ko rama ba zai ba. In ya farfado daga suman nan ba zai rama ba, sawa'un sallah kaɗan ce ta wuce shi ko da yawa. Alal misali, mutum ya yi dogon suma, sallah ɗaya ta wuce shi kawai, in ya farfado ba zai rama ba, saboda ba ta kansa. Yayin da ya zama baya cikin hankalinsa, shikenan ba ta kansa, an ɗauke alƙalami da kansa. Kuma kun san tana yiwa kuma mutum ya suman kwanaki, ana suman watanni ma, ko ba haka ba? Ana suman shekaru ma yanzu da Allah ya kawo abubuwan da za a kula da ran mai suma, a riƙa bashi abinci yana some. To ko da mutum ya yi wata da watanni yana some, in ya farfado ba zai sallah ba, ko ta wata nawa ta wuce shi. Amma mutukar akwai hankali, to ko da mutum baya motsa komai jikinsa sai idanunsa, to dole ya sallah da ido, dole ya sallah da idanu. Da idanun nan zai nuna tsayuwa, ya nuna ruku'i, ya nuna sujada, ya nuna ya taso ya tsaya. Tana yiwa mutum ya samu rashin lafiyan da baya motsa komai a jikinsa sai kansa, ko ba haka ba? Ana samun irin wannan paralysis da ake cewa ko? Yawa, ya samu total paralysis wanda ba abin da yake motsi jikinsa sai idanunsa kawai, to dole ya sallah da ido. Ba ce an ɗauke masa sallah dan baya iya motsa kafa, ko dan baya iya motsa kai, ko dan baya iya zuwa ya tsarki ya alwala, an ɗauke masa sallah. A'a, sallah ita ana ɗauke ta ne kurun a yanayi guda yayin da ba hankali. Ina fata an fahimci wannan. Wannan duka yana nuna mana me? Yana nuna mana muhimmancin sallah da girmanta da matsayinta wajen Allah subhanahu wataala. Allah ka ba mu ikon tsaida ita. Na'am.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
To, karasa karasa.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Ya ce to tsarin bayani na Alkur'ani ya koma yana magana akan abin da yake magana da shine abin da ya shafi aure da abubuwan da suke da alaka da aure.
Kun san dama ya ce maganar sallah kutso da ita kai. Ana tsakiyar magana akan aure da zamantakewa, sai aka kutso da maganar sallah domin a nuna wa musulmi cewa bai kamata lamuran yau da kullum na zamantakewa su mantar da mutane sallah ba. To bayan nan kuma sai aka koma aka ci gaba da ƙarasa magana akan wancan lamari da ake yi. Allah madaukake ya ce wallazina yatawaffawna minkum, waɗannan da suke mutuwa a cikin ku, wa yadharuna azwajan, suna kuma su bar mataye, wasiyatan, to za su yi wasiya li azwajihim, ga matayen nasu. A cikin wasiyar yudunahum mata'an, za su ba su abin da za su ji daɗi da shi, minan nafaqati, na ci, wal kiswati, da tufafi, ila tamamil hauli, har zuwa cikar shekara, min mautihim, daga mutuwarsu, gaira ikhraj, kuma ba za a fidda su daga cikin gidajen mazansu ba. To wannan hukunci ne wanda an shafe shi, hukunci ne wanda an shafe shi, zai bayani nan gaba cewa an shafe shi. Wato da yadda hukunci yake, da an mutum yana da mata, in ya ga alamun mutuwa na rashin lafiya ko hatsari ko rauni ko menene, to sai ya wasiya ga matarsa ko kuma matansa cewa a cikin dukiyarsa a ware musu abinci, a ware musu tufafi, kuma gidan da suke ciki kar a fitar da su har zuwa shekara guda daga mutuwarsa. Ina fata an fahimta. To wannan hukunci kafin a saukar da hukuncin gado ne. Bayan an saukar da hukuncin gado sai Allah ya shafa wannan hukunci. Shine ya ce ila tamamil hauli, har zuwa shekara guda, min mautihim, daga mutuwar su mazan, gaira ikhrajin, ba tare da an fitar da su ba. Ay la yukhrijuhunna warathatul mayyit, wato magadan mamacin kar su fidda su, su matan. Ay yahrumu alaihim ikhrajuhunna min almaskan bighairi ridahunna, wato haramun ne akan magada a cikin irin wannan yanayi na wasiya su fitar da matan da aka yi wasiya din in ba da yaddar matan ba. Fa in kharajna bi anfusihinna, amma in matan ne suka fitar da ra'in kansu, fala junaha alaikum, to ku magada babu laifi a gare ku. Fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, babu laifi gare ku cikin abin da suka aikatawa kansu na abin da aka sani a shari'a, kat tazayyuni, kamar kawa, wato kwalliya, wa tarkil ihdadi, da kuma barin takaba, li'anna waqtal iddati wal ihdadi qad inqada anha shar'an, ya ce domin wato zai zama lokacin abin nan, wato jiran da macen da mijinta ya mutu take takaba kenan ko, lokacin takaba da lokacin idda zai zama ya yanke, ba da muddati arba'ati ashhurin wa ashara, bayan wata 4 da kwana 10. Wa baqil muddati ila sana wasiyatun min az-zawji wa haqqul laha, abin da ya rage kuma daga wata 4 da kwana 10 har zuwa cikar shekara, to wannan wasiyar miji ce. Don haka abin da yake cewa, idan miji ya mutu, kafin ya mutu wajibi ne a kansa, gwargwadon wancan hukunci da aka shafe ba yanzu ba, wajibi ne a kansa yayi wasiya da ci da tufafi da kuma zaman shekara ga iyalinsa. To idan ya mutu, bai halatta magadansa su hana wannan ci ko su hana sha daga dukiyarsa, kuma bai halatta su fidda matan daga gidan. To amma idan suka gama idda, wato wata 4 da kwana 10 kenan, kuma suka yi niyya cewa suna so su fita, to kuma 'ya'yan ko magadan ba za su hana su fita ba. Sai aka ce babu laifi abin da suka yi da kansu bayan wucewar wannan lokaci na wata 4 da kwana 10, suna iya fita daga gidan, suna iya kwalliya, suna iya barin takaba, wannan babu laifi abin nan akan magada. Ya ce in sha'at tasawfihi, wannan ragowar abin da ya rage daga wata 4 da kwana 10 zuwa shekara haƙƙinta ne, in ta ga dama ta yi amfani da kayanta, aw ta taruku, ko ta bashi. Wa zalika sha'anul islam, ya ce to wannan haka yake lamarin musulunci fi tarbiyatin nasi, wajen tarbiyyar mutane. Yuhaddidu lahum ma yalzamuhum, yana nuna musu abin da ya lazimce su ya zama wajibi, wa yukhayyiruhum fi ma la yalzam, kuma ya ba su yanci, ya ba su zabi cikin abin da ba wajibi ba ne. Wallahu azizun fi mulki, Allah marin jayi ne wato a cikin mulkinsa, hakimun, kuma mai hikima ne a cikin halittarsa da ayyukansa. Yace wal wasiyatul mazkura, to wannan wasiya da aka ambata a cikin wannan aya, mansukhatun bi ayatil mirathi, an goge wannan hukunci da ayar mirathi, wato inda Allah madaukake yake cewa abin nan, wato a rawaito hadisi wanda Abu Dawud ya fitar da kuma Imam Nasa'i, ruwayar Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara musu yadda, yana cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj nusikhat bi ayatil mirath. Wato Abdullahi bin Abbas ya ce wannan aya an shafe ta da ayar gado.
Bima furida lahunna min ar-rub'i was-thumuni, wacce a cikinta Allah ya wajabtawa mata gadon rubu'i ko kuma sumuni. Wato rubu'i idan ya zamana mijin nasu bai da 'ya'ya, ko kuma sumuni in ya zamana ya mutu ya bar 'ya'ya. Wani sikha ajalul hauli, kuma ya ce an shafe wannan cewa ta zauna shekara guda ɗin, bi an ju'ila ajaluha arba'ata ashhurin wa ashra, aka ce zaman dole kawai shine wata 4 da kwana 10. Ina fata an fahimta. So wato wannan kaga aya ce wacce an shafe hukuncinta amma ba a shafe karatunta ba. Kun san mun yi bayani baya cewa shafewa iri biyu ce. Akwai shafewar da za a shafe hukuncin aya amma ayar tana nan. Kun ga shi muka karanta yanzu. Kun ga yanzu wannan hukuncin ba shi ake ba. Ba a yi wa mata aure wasiya. Saboda me? Saboda hadisin manzon Allah da ya ce la wasiyata liwarisin. Kun ga an daina wannan hukunci, amma kuma ayar tana nan ana karanta ta, tana cikin Qur'ani, tana ana karanta ta cikin sallah. To akwai kuma abin da zai zama hukunci ne an shafe kuma an mantar da ayar ita kanta. Don haka manzo Allah shi ma ya manta ta, don haka babu ita a cikin Alkur'ani yanzu, sai dai kawai a yi bayanin cewa akwai labarin da haka al'amura suke. Ya ce wa ba da an zakara wasiyatar sakani, to bayan Ubangiji ya yi bayanin wasiyar zama lil mutawaffa anha zawjuha, wanda ake yi wa wacce mijinta ya mutu ya batta. Aqaba bima tu'dal mutallaqatul madkhul bihinna, to sai Ubangiji ya kawo ƙarin bayani da abin da ake baiwa matan da aka saki bayan an riga an sadu da su, bayan sun tare. Kun san jiya mun yi magana matan da ake saki ba su tare ba ko? To Allah maɗaukaki ya ce walil mutallaqati mata'un yudawnahu, wato waɗanda aka sake su suna da wani jiyarwa daɗi wanda ake ba su shi bil ma'rufi, wato gwargwadon halin miji ɗin ba tare da matsa masa ba, wa ma yaliqu bihima, da abin da ya dace da su ma'auratan biyu. Yace abin da ake duba a nan annal wajiba, cewa wajibi a wannan abin ban daɗi ɗin da za a ba mace, ai mattafaqa alaihi, abin da mijin da matar suka yi ittifaki a kai, wala hadda liqadariha, ba iyakance an ce kaza zai bata ba. Wato idan mutum yana zaune da matarsa sai ya sake ta, to wajibi ne ya bata wani abu. Wannan shine ake cewa tamattu'i na aure, wajibi ne ya bata wani abu. Muna jin abu kamar sabo ko? Saboda me? Saboda ya bata wurin mu. Saboda yanzu saki da muke yawanci sakin bid'a yake. Da farko dai kun san sakin sunna ba a saki a cikin yayin da mace take al'ada. Ba a sakin mace in tana al'ada. Duk bacin ran da ta yi wa miji in dai tana cikin al'ada dole ya haƙura sai ta yi tsarki. Sannan in ta yi tsarkin kuma kai ya sadu da ita. In ya sadu da ita to kuma shikenan sai ya kuma jira. Ba zai sake ta ba sai ta yi al'ada ta gama ta yi mai ta yi tsarki. Bai sadu da ita ba wannan tsarkin to sannan zai sake ta. Kaga wannan ka'idojin kamar ma ba mu taɓa jin su ba. Saboda me? Saboda baya aiki da su. Sannan in mutum ya saki mace to kuma ba zai kore ta ba. Musamman idan sakin na kome ne, saki ɗaya ne na ɗaya ne ko kuma na biyu, za ta zauna gidansa, zai ci gaba da ci da ita, zai ci gaba da sha da ita, zai ci gaba da kawo mata kayan kwalliya da komai da komai, kai ka ce bai sake ta ba. Wannan ita ce ka'ida, har sai me? Har sai ta gama idda. To bayan ta gama iddan nan kuma to ana so ya kawo wani abu mai kama da garatuti.
Kuma
Idan mutum ya bar aiki ba ana sallama sa ba? Zai ba ta sallama. Ihsani, wani abu mai kama da garatuti. Amma fa cewa ihsani fa akwai gyara. Ba wai zai yi ba ne dan ra'in kansa. Wajibi ne. Saboda a ƙarshe za mu ga inda yake cewa haqqan alal muttaqina. To sai ya ce wancan baya an ce haqqan alal muhsinina, wanda za a baiwa matar da ba a sadu da ita ba. Amma wannan wacce an zauna da ita to haqqan alal muttaqina, sai ya nuna wannan cewa wajibi ne. Yanzu
Wannan wani mataki ne na dai a zauna
yau na zauna lafiya. Domin misali idan mutum ya saki mace tana cikin al'ada, aka ce ba zai sake ta ba a cikin al'ada. Kaga watakila in ta bata masa rai a cikin al'ada, kafin ta gama al'adar nan watakila ya huce. Shikenan ba ma zai bayyana mata yayi niyyar sakinta ba kawai, shikenan sai a ci gaba da zama. Ko kuma ya sake ta aka ce kar ya kore ta gidan har sai ta gama mai, sai ta gama idda. Kusan wata 3 kenan. Saboda jini uku ne idda, ko ba haka ba? Kaga dai komai faɗansa dai ko zuciyar kutare ga dai ana cewa wai kuturu ya fi kowa zuciya ko. Aka ce an yi wata ko ai ya huce. Kuma wani abin da zai sa ya huce ganin yana ta asarar kuɗinsa.
Bai daina awo ba, bai daina cefane ba, bai daina kawo ruwa ba, bai daina biyan lantarki ba, bai daina sayan gas. Kuma in ta dafa ba lallai ba ne ta bai, tunda ba matarsa bace a lokacin. Tana iya zuba ta ce kai ma je ka zuba. Eh, ai ba cewa kai kuma sai ta zubo ta zo ta kawo mishi ba, tunda sannan ba a mata take ba.
Ina ga ba za ta taimaka ba.
To ita ma in tana so a shirya, ai kaga ita ma kuma akwai abubuwan da ita ma shari'a ta bata dama.
Ba ta shirya wani abincin da ta san yana so don ta kawo.
Eh, kuma ta dinga cin kwalliya ba. Yawa, tana dawo lafiya, tana barka da zuwa.
Ko duba auren.
Eh, duk ba auren. To kuma inda aka sa shi kuma wannan koman kuma sauƙi gare shi, sauƙi ƙware da gaske, saboda yana zuwa in ya dafa kafaɗarta shikenan. In yi mata abin da ba mai yawa mace sai mijinta. Kaga waye zai zo ya dafa kafaɗa mace? Sai mijinta. To ina ga in ya rungume ta, shikenan. Ko kuma kawai an yi ɗan sati 2 tana idda, tana kwana ɗakinta, yana kwana ɗakin, ran nan da daddare kurin sai ya je kwanta a gado, sai ya ja mayafi ya rufe, shikenan ta dawo. Ba sai ya ce wani abu ba, ta dawo. Ka gani? Ko misali sun saba wanka tare, amma yanzu an yi saki tana idda, sai ya fake ta yadda ta kai ruwa da sabulu ta shiga ban ɗaki, sai ya shiga ya bi ta, shi ma ya tuɓe, shikenan ta dawo. Eh, to kaga misali inda ana yin haka, ai kaga za a yi sakukuwa da yawa ba wanda ya san an yi su, a zo a gyara ba ma san an yi su ba. Eh, ina fata an fahimta. To amma da muka bar waɗannan abubuwan sai matsaloli suka zo mana. Yanzu ana cewa mun fi kowa yawan zawarawa ko? Da ka saki mace sai ta ce ba ta kwana ba, me ya ta da gidanka? Sai karau karau, sai a yi tabarin kwanuka.
Ko ba ta da uba.
Yawwa, kamar ba ta da uba, ba ta da gidan uba ne ita za ta kwana gidanka tunda ka sake ta, ko awa 3 ba ta yi ba sai ga ta bar gidan. Wataƙila ma ba ta ɗauka yan ba ma, tafiya za ta yi dai ta turo a ɗauka. To ka ta bar wasu haƙoƙinta, ta bar abincinta na wata 3 bilis, wanda wannan ko da ba ta da niyyar ma ta koma auren da kai, wannan abincin nata na wata 3 nata ne. To amma kuma kai ka san kai ne da niyya, kuma kai ne da ƙarfin dawo da ita, hai ko ba haka ba? Saboda kai in zaka dawo da ita baka buƙatar ka shawarci ubanta ko waliyinta, ita kanta ba shawartar ta zaka yi ba, kurin declaring zaka yi, eh, shela zaka yi, na dawo da ke. Ko kuma a aikace ka yi abin da ba mai yawa mace sai mijinta, ka rungume ta, ka dafa ta, ka iske ta gado, ka kwanta kusa da ita, shikenan ta dawo kenan. To saboda Allah, bayan Allah, da muna yin wannan da ma kai matsayin da muke yanzu, a ce wai mu muka fi kowa yawan zawarawa, mu muka fi kowa rate na saki a cikin mutanen Najeriya. Ai kaga wato wannan yana nuna mana da farko rashin sanin addini, na biyu kuma rashin aiki da abin da aka sani din. To muna fata Allah shirya da mu. Wato ya ce waɗanda aka saki suna da wani abin jin daɗi yuɗaunahu, wanda za a ba su shi bil ma'rufi, da abin sani a shari'a, wato ma'ana ba tare da an zalunce su ko an zalunci shi mai bayarwa ba. Wato ya ce abin nan haƙƙan, wato wannan haƙƙi ne alal muttaqina, akan masu tsoron Allah. Yace zakarahu huna, ya ambaci wannan a nan liyadulla ala wujubihi, domin ya nuna irin wannan garatuti din wajibi ne fil mamsuhati, wato bil mansusati, wato wajibi ne a haƙƙin macen da an tare da ita. Liwasfil ma'mur bihi bit taqwa, ya ce yadda muka gano cewa wajibi ne saboda wanda aka umarta an sifanta shi da taqwa, wancan ku da ba wajibi ba ne aka sifanta shi da ihsani, aka ce haqqan alal muslimi. Kaga abin da kai ihsani shine wanda ba haƙƙi ba ne ka bayar dan ra'in kanka, amma wannan haƙƙi ne dole sai an ba da shi. Inda mutum zai ki bayarwa, mace ta kai shi wajen alƙali, alƙali zai tilasta dole ya bata shi. Saboda kun ga a daina sakin mata ba garatuti, a dinga ba su garatuti. Wannan garatutin da shi za su yi kwalliya kuma su nemi wani mijin kuma, ko ba haka ba? To musamman ya zama mace ba ta da gata, kaga wannan garatutin zai taimaka mata. Saboda haka mata ku daina barin haƙƙinku, kuma an hana ku ku riƙa zuwa kotu kuna nema, saboda maza sun miƙe kafa sosai. Abin nan za ga ana zaluntar mata a cikin wannan al'umma ta mu gaskiya. A saki mace a barta da yaya, mutum ya saki mace da yaya biyu, uku, huɗu, biyar, ya rabu da ita ba ruwansa da cinsu da shansu, ba ma zancen wai garatutin ta ita ake ba, shekara da shekaru zai ban mata su. In ma an je kotun sai ya ga dan abin da zai bayar bai taka karya karya ba, sai ya ga an sulhu za a dinga ba da 10,000, 20,000. To yanzu in ka duba awo da cefa ne, ya za a riƙe yara 10 da abin nan, yara uku da 10,000, ko yara biyu da 10,000 a wata? Kaga ba ta yi ba. To Allah Ubangiji ka mai da mu kan addinin mu. Allah ka hore mana koyar addini da saninsa da fahimtarsa da kuma aiki da shi.
Ba abin da ya fi wannan daɗi, mutum musulmi ya san addininsa ya aiki da shi, kuma shine gyaran society, shine kuɓuta da duk matsalolin da muke ciki. Na'am. An karanta kazalika? Kazalika Ubangiji ya ce kamar yadda Allah ya bayyana muku abubuwan da aka yi bayani na hukunce-hukunce da tsare-tsare da ƙa'idoji daki-daki, yubayyinu Allahu lakum ayati, haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum taqiluna, ko dai kwa hankalta, ay tatadabbaruna fil hikmatil kaminati wara'aha, wato ku yi tunani a cikin hikimomin da suke ɓoye bayan wannan hukunce-hukunce. Yanzu kaga da muka tattauna hikimar da take bayan mace karta ba gidan mijinta an sake ta sai ta gama idda, kaga ai ga hikimar ta fito fili. Da yawa mazan da za su yi saki su dawo suna nadama, nadama na cikin sati ɗaya, wani sati biyu ya fara nadama, nadama mai zurfi, amma ta riga ta tafi. Wataƙila kunya yake ji ya taka ya je ƙofar gidan, ko ba haka ba? To inda tana gidansa fa, kaga shikenan tuwo na mai na daka daka dakan daka shi ka daka ake cewa ko, sai ka sheke abin ka daki. Da ka zo ka dan taba ta shikenan ta dawo, ba sai ka roƙe ta ko ka buɗe baki ba. To haka na?
Sun zama matan.
Eh, shine ai mun yi Mun yi magana wannan ai, muka ce ko awa ɗaya ba za ta yi ba, za ta dinga cewa ita ma da gidan ubanta.
Suke cikin haƙoƙin nasu.
To ai kaga duk jahilci ne. Abin da yasa in ta zauna din ai ba wai wulakantuwa ta yi ba. In ta zauna ba yana nufin wai ba ta da inda za ta je ba. A'a, ta zauna ne dan ta san haƙƙinta ne. To kuma in mutum ya nemi haƙƙinsa ai ba wulaƙanta yi ba. Ba bara ta yi ba, ba roƙo ta yi ba, bashi ne take bi. Wanda inda za a hana ta aje kotu, alƙali zai sa dole a bata. To wanda ya karɓi haƙƙinsa ai bai wulaƙanta ba. Saboda haka ko da ubanta yana da gida 10, in ta zauna a wannan gidan mijinta ai ba wulaƙanta ta yi ba. Ina fata an fahimta. To amma rashin sanin addini da kuma rashin aiki da shi shi ke kawowa har mutum ya ji kunyar abin da ba abin kunya ba ne, ko mutum ya ga abin da ba ƙasƙanci ba ne ya ɗauka ƙasƙanci ne. Duk rashin fahimta addini ne. Da kuma daga ɓangare biyu yake rashin fahimta addini din. Ba wai daga wajen maza kawai yake ba, ba daga wajen mata yake ba, daga biyun yake gaba ɗaya.
Sannan alƙalai su ma suna taimakawa.
Eh, gaskiya ne. Eh, su ma suna.
Idan takarda ya bayar, mai gida ya ba da takarda, to kamata idan an je kotu kafin alƙali ya sa hannu, to ya tabbatar da cewa saki ɗaya ne ko saki biyu kamar yadda yake a takarda, sannan kuma ya ce to haƙƙinki na shayarwa ko na ciyarwa.
Ko na ciyarwa ko na zaman.
Alƙali ya ba haƙƙinta na cewa in ita bata suna ta yi magana.
To haka ya kamata, domin duk inda kaga alƙali a tsarin musulunci to kuma malami ne, wato mai koyar da mutane ne. Saboda haka in mace ma bata san haƙƙinta ba, babu laifi alƙali ya abin nan. A tsarin doka ne na abin nan na nasara wannan sai ka nema. Ko ba in baka nema ba alƙali ya magana ya zama kamar yayi karambani. Amma a musulunci alƙali malami ne. Don haka ne yawanci za ku ga alƙalai suna haɗa aikin alƙalanci da aikin fatawa. Bambanci tsakanin alƙalanci da fatawa, wato alƙalanci kana enforcing, alƙali in ya ce kaza zai tilasta a yi, in an ƙi ya ɗauri ko ya tara. Ita ko fatawa in ya faɗa shi kenan, an ga dama ɗauka, an ba ga dama ba bari. To da yawa za ga alƙalai suna haɗa wannan biyun. Don haka alƙali yana iya nasiha ga wanda ya bayyana a gaban kotunsa ta hanyar yi masa bayanin haƙoƙinsa. Na'am, je mana.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Ya ce a nan ne Allah Maɗaukaki ya gama magana dangane da abin da ya shafi rayuwa ta zamantakewar ɗaiɗaikun mutane da kuma iyalai. Kuma abin da zai zo na ayoyi yana magana akan ma'amaloli da kuma tsari na jama'a gaba ɗaya. Wancan na ɗaiɗaikun mutane ne da iyalai, to yanzu kuma za a shiga magana akan tsarin jama'a gaba ɗaya. Wahiya la tuhkamu, ya ce ita jama'a ba a hukunta ta illa bittiba'i awamirillahi, sai ta hanyar bin umarce-umarcen Allah. Wala yanfa'u fiha hadarul mauti, kuma tsoron mutuwa baya amfani wajen tafiyar da jama'a. Domin in ana maganar tafiyar da jama'a, tsaro shine abu na farko. Tsaro kuma baya yiwa sai da kare rayuka. Wajen kare rayuka kuma ana salwantar da rayuka. Domin can in kun tuna inda a cikin kisasi an ce rayuwa ne, ko ba haka ba? Kisasi kisa ne, amma Allah ya kira shi rayuwa.
To kun ga jihadi shi ma akwai mutuwa a cikin jihadi, amma kuma jihadi shine tabbatar da rayuwa. Kuma kowace ƙasa ma in za ta kare kanta, ai dole masu kare ta su ma sai sun mutu. Haka ne ko ba haka ba ne? Babu wani soja da za a ce su kullun nasara suke, ba a kashe sai dai su kashe. Don haka ya ce tsoron mutuwa baya yin amfani a wajen tsarin tsare al'umma da tsare tsaronta. Wala tujlabu bil amani, kuma tsarin al'ummatai ba a jawo shi ta hanyar buri kawai, a'a, abu ne wanda sai an yi da gaske. Wa inna ma tuhazu bil jiddi, ya ce ana samun wannan da ƙoƙari da yi da gaske, wa sidqil azmi, da kuma ƙarfin niyya, wal istislami li awamirillah, da kuma miƙa wuya ga umarce umarcen Allah. Fa ba da bi qissatin, to don haka sai Ubangiji maɗaukaki ya fara bayanin waɗannan abubuwa da wata kissa tufidu anna al hadara min al maut la yutilu al haya. Wannan kissa abin da take nunawa, tsoron mutuwa baya sa tsawon rai. Tsoron mutuwa baya sa tsawon rai. Kaji hikima ta Allah, kaji ta inda ya faru. Wannan fa dai yana nuna mana muhimmancin tsaro ne. In aka kira al'umma al'umma, to abu na farko da ya wajaba ta tsare shine tsaronta da zaman lafiyarta. Allah maɗaukaki ya ce, alam tara, shin ba kai duba ba, ilal ladina kharaju min diyarihim, zuwa ga waɗannan da suka fito daga gidajensu, wahum ulufun, alhalin su dubunnai ne, wato mutane ne masu yawa. Kissa ce Ubangiji yake bayarwa wanda ta faru da wasu Banu Isra'ila. Sun fito daga gidajensu wahum ulufun, su suna dubunnai. An yi magana cewa 4,000 ne, wasu suka ce 8,000, wasu suka ce 10,000, wasu ma suka ce a 30,000 ne, wasu suka ce 40,000 ne, wasu suka ce 70,000 ne. Me yasa suka fito daga gidajensu? Ubangiji ya ce hadaral mauti, sun fito ne sun gudu domin gudun mutuwa. Wahum qaumun min bani Isra'ila, ya ce waɗannan da ake magana mutane ne daga Banu Isra'ila. Wa qa'at bi biladihim fafarru, wai annoba ta faru a ƙasarsu sai suka gudu. Annoba ce ta faɗa ƙasarsu sai suka fita gaba ɗaya suka bar ƙasar, su dubunnai, 4 ko 5 ko 7 ko 20 ko 30 ko 70. To da suka gudu ɗin nan, saboda Allah ya koya musu darasi, faƙala lahumullahu, sai Allah ya ce da su mutu, ku mutu. Mutuwa kuke gudu? Kun fito ɗin kuna zaton kun tsira, to ku mutu. Sai suka mutu. Thumma ahya'uhum, sai kuma Ubangiji ya raya su ba da samaniyati ayyamin, bayan kwana 8, aw akthara, ko sama da kwana 8. Ubangiji ya raya su bi du'a'i nabiyihim Hizqil, da addu'ar annabinsu Hizqilu. Fa'ashu daharan, bayan sun rayu ɗin nan sai bayan an tashe su daga mutuwa sai suka rayu tsawon lokaci, wato suka koma suka yi rayuwa ta ɗabi'a kuma suka ƙare a hankali. Wa yuqalu, ana cewa inna qaumahu ashu daharan alaihim atharul maut, ana cewa mutanen shi wannan annabi da ya addu'a aka raya su sun rayu zamani mai tsawo, akwai wato tasirin mutuwa a kansu. La yalbasuna thawban illa ada kalkafni, ko yaushe suka sa tufafi sai ya zama kamar likafani. Wasu samarar fi asbadihim, kuma wannan din ya ci gaba a cikin jikokinsu. Inna Allaha lazu fadlin ala nas, lalle Allah mai falala ne akan mutane, walakinna aktharan nasi la yashkurun, amma yawan mutane ba sa godewa. Kun ga waɗannan Allah ya musu falala da ya kashe su kuma ya raya su, kuma wannan kaga sai ya zama izna a gare su, kuma ya zama izna ga wasu wanda za su ga wannan abu ko kuma su ji labarinsa. Mu ma kanmu gashi ana ba mu labarinsa a matsayin izna, ko ba haka ba? Saboda haka darasin shine tsoron kanayin da kuke ciki, famujazikum, kuma shi mai saka muku ne ranar lahira. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai baiwa Allah bashi, bashi mai kyawu, bi infaqi malihi fi sabilillah, wato ma'ana ya ciyar da dukiyarsa wajen ɗaukaka addinin Allah, shine ma'anar baiwa Allah bashi. Wato mutum ya ciyar da dukiyarsa wajen ɗaukaka addinin Allah, wajen taimakon Allah. Wannan ya haɗa da yaƙi da kuma sauran hanyoyin alkhairi da taimakon addini da taimakon masu addini, taimakon musulmi. Saboda haka gina masallatai duk ya shiga wannan, gina makarantu ya shiga wannan, gina asibitoci ya shiga wannan, baiwa ɗalibai scholarship ya shiga wannan, taimakon matan da mazansu suka mutu suka ba su da marayu ya shiga wannan. Duk wani tafarkin wato taimakon addini da taimakon al'umma ya shiga cikin fi sabilillahi ana. Qardan hasanan, wa zai ranta wa Allah rance kyakkyawa, bi an yunfiqahu lillahi an tibi qalbin, wato kyakkyawa ana nufin ya ciyar da shi saboda Allah kuma cikin daɗin rai, Ba tare da an tilasce shi ba. Fa yudha'ifahu, idan aka samu wanda yayi wannan, to Allah zai ninninka masa sakamako, lahu, zai ninka masa sakamako gare shi, ad'afan kathiratan, ninki ninki masu yawa, min ashirin, daga ninki 10. Ninki 10 shine minimum, mafi karanci. In Allah tashi ba ninki ninki 10 zai ma, sannan zuwa 700, sannan kuma zuwa inda Allah ya barwa kansa sani. Ya ambata 700 kuma ya ce da sama da haka, sama da hakan shi kaɗai ya sani. To kaga wato falala Allah yawa gare ta. Ko akan minimum ɗin aka tsaya, me kake zato? Ka ba da 10 aka baka 100, ai kaga wato ba ƙaramin sakamako ba ne ko? Min asharin ila akthara min 700, ya ce daga ninki 10 zuwa sama da ninki 700, kama sayati, kamar yadda zai zo a cikin aya nan gaba. Wallahu yaqbidu, Allah maɗaukaki yana matse arziki ga wanda ya so domin ya jarrabe shi, wa yabsudu, kuma yana yalwata arziki ga wanda ya so domin ya jarrabe shi. Saboda haka talaka jarraba yake ciki, mai kuɗi ma jarraba yake ciki. Yawancin mutane suna ɗauka talauci shine jarraba. To da sau da yawa arziki ya fi talauci ƙarfin jarraba da girman jarraba. Ina ba ta fahimta. Domin shine za a baka a gaya za ka yi da shi. Girman kai za ka yi ko za ka yi tawalu? Godiya za ka yi ko za ka yi butulci? Bayarwa za ka yi ko za ka makale? Haka kaga akwai tambayoyi da yawa. Amma ga talauci shi haƙurinsa is simple. Kurin abin da ake so ka kame, kar ka je ka yi roƙe-roƙe, shikenan. Ina ba ta fahimta. To saboda haka idan Allah Maɗaukaki ya takura arzikin mutum, jarrabar sai. In ya yalwata masa arziki ma, jarrabar sai. Wa ilaihi turja'una, kuma ga Allah kuke komawa, fil akhirati, ranar lahira, bil ba'thi, ta hanyar tashin ku bayan kun mutu. Fa yujazikum bi a'malikum, sai Allah ya saka muku gwargwadon ayyukanku. Wanda ya mai kyau ya ga kyakkyawa, wanda ya mara kyau ya ga mummuna, gwargwadon adalcin Allah maɗaukaki.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم، والله عليم بالظالمين.
To tsaya nan, abin nan. Wannan kisan muka shige ta tana da yawa ainu. Tana da yawa ainu. Don haka nan ya kamata mu ajiye saboda lokaci. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi akan wannan kissa, sai mu kwashe ta gaba ɗaya a hankali kuma cikin rashin gaggawa. Sauran minti, yes. So muna roƙon Allah subhanahu wataala, abin da muka karanta daidai Allah ya amfane mu da shi duniya da lahira. Irin kurakuran da za ta ɗauro mun yi, Allah ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu. Musibu da muke fama da su na kashe-kashe da sace-sacen mutane da karɓar fansa da kore mutane daga gidajensu da ƙone ƙauyuka da ƙone abincin mutane, Allah Ubangiji ka yi mana maganin wannan. Allah Ubangiji ka yaye wa al'umman mu wannan musiba. Allah ka yaye mana. Assalamu alaikum. Amin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Allah ya taimake mu, za mu iya gama bakara wannan.
Eh, bakara ba?
Eh.